وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau in ban manta ba 27 kenan ko? Muna 27 ga watan 11, watan Zulƙada, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau ita ce ranar uku ko? Hudu ko? 4 ga watan 6 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, wato littafin da yake mana bayani akan abubuwan da suke lalata zukata. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 15 ko? Haka ne? Wanda muna shafi 13 kenan. An gani? To, adraru tiba'il huda, wato cutarwar da adraru tiba'il hawa ba, jazakumullahu khairan, cutarwar da bawa yake samu idan ya bi son zuciya, da me da me bawa ke fadawa ciki na cutarwa sakamakon bin son zuciya. Daga cikin abubuwan da bawa yake fadawa ciki, na ɗaya, khusranul akhirah, zai yi asarar lahira. Domin son zuciya babu inda ba zai kai bawa ba. Duk wani barna da ka sani, to zai son zuciya zai kai bawa. Don haka idan bawa ya rungumi son zuciya, babban abin da zai faru da shi na farko, zai yi asarar lahira. Kaga ko idan bawa ya yi asarar lahira, wace riba ya ci? Babu ko? To sai na biyu. Na biyu daga ciki, alhawa ya ƙudu ila dalal. Son zuciya yana kai bawa ga ɓata. Ƙiri-ƙiri mutum ya ɓace ya rabu da hanyar daidai sakamakon bin son zuciya. To na uku shine adamul intifa'i bil qur'ani wal mawa'iz. Idan mutum ya rungumi son zuciya, baya amfana da alƙur'ani, baya amfana da duk wani wa'azi. Ta karanta ƙur'ani, kai ko shi yake da ƙur'anin karan kansa ba zai amfana ba. Mutum nawa ne alƙur'ani bai amfane shi ba? Masanin alƙur'anin ne na gaske, amma alƙur'anin bai amfane shi ba. Za ka ta gani wani ya ƙare bokanci da ƙur'ani, wani ya zama ɗan bida'a, ga ƙur'ani kuma ga bida'a. Wani yana gaya mun cewa shi in ba dan gidansu ba, da abubuwan da ake yi ɗin nan na bida'a zai yi watsi da su. To amma bai isa ba. Eh, bai isa ba tukuna da sauran lokaci. Ya ce da ya balle a irin wannan gida, to bai shirya ba tukun. To ka gani, Allah ya gyara zukatanmu. Na huɗu, yufsidul qalba. Son zuciya yana lalata zuciya. Son rai yana lalata zuciya. Wa yahulu bainahu wa bainas salama, kuma ya sha makance tsakaninsa da zaman lafiya. Ba yadda za a yi bawa ya ɗoru akan son zuciya, son rai, kuma ya zauna lafiya. A'a, duk yadda za a yi sai ka gan shi cikin tashin hankali. Yaya? Kuma a cikin shi ake.
Tashin hankali, rashin kwanciyar hankali, wato babu salama, babu zaman lafiya. Ina ga yanan muka kwana ko? To mu je gaba. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi yake cewa wal qalbu la yatimmu salamatahu mutlaqan hatta yaslama min khamsatin. Ƙwarai kuwa, zuciya ba ta samun lafiya sai idan ta kuɓuta daga abubuwa guda biyar. Min khamsati ashiya, abubuwa biyar. Kaga wannan wani magani za a ba mu. Bahaushe ce rigakafi ya me? Ba yadda za a yi zuciya ta zauna lafiya sai idan ta kuɓuta daga waɗannan abubuwa guda biyar. Kafin a faɗe su ka ɗauka ciwon nan ya kama ka, ka ɗauka kana ciki, in ɗauka ina ciki. Magana ce ta ya za a yi mu gyara. Daga cikin matsalar da ke damun mu, wai muna so in ana karatu a kai shi wani wuri. Da ka yi karatu cikin ahalus sunna da kurakuranmu sai a ce wannan yana zagin sunna, wani ma sai ya kwashe ka sai bolar bid'a, ai dan bid'a ne. Ko ba haka ba? Ba mu so a gaya mana ba daidan mu ba, kenan ya nuna akan daidai muke. Ko ba haka ba? Duk wanda baya so a gaya mai cewa ba kan daidai muke ba, akwai kurakurai, yana kallon kansa cewa akan daidai yake. Kuma Allah ta'ala ce wala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawunanku. To kaji, don haka zuciya tana iya samun lafiya in ta kuɓuta daga wasu abubuwa guda biyar. Na ɗaya ya ce min shirkin yunaqidu tauhid. Idan zuciya ta kuɓuta daga shirka, duk abin da ya taso baka shirka. In ka zo faɗuwa baka kiran Tijjani, baka kiran Inyasi, baka kiran ɗan Fodiyo, baka kiran wani malami, baka kiran wani aljani, baka kiran wani mutum. A lokacin da bawa ya zo faɗuwa, Allah yake kira kawai. A lokacin da bawa ya shiga wata masifa, baya kiran sunan kowa sai wa? Sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan karatu haka yake, ba za a iya goge shi ba. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bauta ya Allah, kuma gare ka kadai muke neman taimako. Sannan me? Wa idza sta'anta fasta'in billahi. Idan zaka nemi taimako, ka nemi taimakon wa? Taimakon Allah. A wane lokaci bawa ya fi neman taimako? A lokacin da bawa ya shiga fitina, a lokacin da bawa ya shiga masifa. Hatta wannan kuskuren da muke yi kuskure ne, da fatan za mu daina nan gaba kaɗan. Muna ganin dalilin wane ƙasanmu ta shiga talauci, ko ba haka ba? Shi ba laifi ne. Dalilin wane ya kaza. Akwai wato sababu, akwai asabab, akwai almusabbab. To dole mutum sai ya kiyaye abubuwan nan guda biyu. Tabbas ko da akwai sabab, to kada ka manta da musabbab. Asalin rikicinmu da kawunanmu ne, matsalarmu da zukatanmu ne. Mu ne muka toni Ubangiji, shi yasa yake gyara mana zama, don yana ƙaunarmu mu gyara. Wannan baya kore zaluncin azalumi, baya kore muguntan mugu, amma a tashin farko a matsayinka na mai tauhidi, da ka shiga wani hali na yunwa da talauci, ka ɗauka Allah ne. A ƙarƙashin wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, sai da Allah ya rantsi, wallahi sai mun jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kaga wannan mutanen kirki ake magana. Alladhina idza asabatu musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ko ga yana samun ku. Yanzu ya za a ce Najeriya musulmi sama da miliyan 150, amma a tsaya ana musu tsarin dokar kafirci, da su da malamansu da iyayensu da kowa su ce wai lalura ce, wai wannan lalura ce.
Ba wani kataɓus na ya za a yi a kau da wannan tsarin, a zo a bi tsarin da zai kai mu tudun na tsira. Ce ai lalura ce, lalura duk abin da aka kawo mana mara kyau za mu karɓe shi a matsayin mai lalura, mu shiga ciki mu kwanta. Kuma idan muka shiga lalura ba ma shirin fita, wato muna shiga laluran ne shiga ta har abada, ba mu son mu fita. Don haka ma ba mu da plan, ba mu da wato tsari na fita, tsarinmu na zama ne. Kamar yadda nake yawan maimaitawa har Allah ya sa abun ya zauna a zukata. Matuƙar wannan shine tsarin Allah, muka ɗauke shi muka ajiye gefe guda, duk tsarin da muka ɗauko ba za mu taɓa jin daɗinsa ba, ba za mu taɓa zama lafiya ba. To kaji duk wannan abin da ka gana magana ana yajin aiki za a yi mai saboda ƙalu saboda ƙara albashi. Eh, ba wai ana yajin aiki a Najeriya ba ne saboda ana kashe mutane a Zamfara. A'a, su ba su cancanta a musu yajin aiki ba. Ko kuna ganewa? Jinin mutanen Zamfara bai isa a ɗaga wa hukuma hankali a kansa ba. Wannan ba matsalar mu ba ne, tunda dai ba garin mu ake yi ba ko? Ma'anan magana kenan. Jinin mutanen Katsina bai kai a nuna wa gwamnati yatsa a kansa ba. Ko ba haka ba? Jinin mutanen Sokoto bai kai a nuna wa gwamnati yatsa ba. Duk abin da ake na zubar da jini, a'a, wasu ne abin da suke samu yanzu ya fara gazawa a wurin cefane. To don haka bari su fito jihadi, Allahu akbar, ga tuta nan ta haɗin kai ta 'yan leburori, don haka za mu yadda ba a ƙara mana kuɗi. Shikenan. Tambaya shine, ma'aikatan gwamnati a Najeriya sun kai mutanen Najeriya kaso 5%? Amsa shine ba su kai ba. Idan kai a matsayinka na ma'aikacin gwamnati kana siyan shinkafa ₦1,000 mudu, ni ɗan kasuwa ina sayan ta ₦1,000, sai aka ƙara maka albashi, ni kuma ta ina zan mora mu? Idan an zo an siya, a'a, ba a ɗauko ta daidai ba. Ana gane matsalar? Wato wasu mutane ne da maslaharsu da buƙatarsu kawai, iyakarta kenan, a ƙara musu kuɗi, shikenan. Mai sana'a hannu ban da shi, da ko ba haka ba, ɗan kasuwa ban da shi, manomi ban da shi, wancan ban da shi, a'a, wanda yake aikin gwamnati a ƙara masa albashi, in ba haka ba ya ta yajin aiki. Don haka ma mutum sai ya je ce a rufe asibiti. Na san ƙila duk kun gani, mutum da oxygen, yaro da oxygen, amma an rufe asibiti, an fito da shi waje, an fito da likitoci, an fito. Haula'i majanin, wannan mahaukata ne. Yanzu buƙatar ka ta ƙarin albashi ta kai ran wannan yaron rai guda, wanda manzon mu Annabi Muhammad ya ce duniyan nan gaba ɗaya ta watse ta dagargaje duk da ɗakin Ka'aba ya fi sauƙi a kan ran mumini guda. Annabi ya ce duniya ta dagargaje ta watse ta ɓalɓalce ya fi sauƙi a wurin Allah akan a ɓannatar da ran mumini guda. Amma yanzu ga mutane an kulla asibiti, wata na kan cibiya bin nan kan gwiwa za ta haihu, ku rufe asibiti a biya mana buƙatar mu. Shikenan, ku je a baku kuɗi. Yanzu mai aka cimmawa? Matsalar mu a Najeriya ba minimum abin wage ba ne, matsala ce ta baƙin bala'in zalunci. Idan da za a daina zalunci, in aka baka 20,000 ma yana iya isa ka rayuwa. Amma da yake zalunci da mugunta ya dabaibaye ƙasar, ƙasar ce zalunci da mugunta ya dabaibaye ta. Yanzu ƙarancin albashi ne matsala, ko a ce maka za a yi bohol ɗaya a budget, an sa za a yi bohol ɗaya miliyan 193, wasu kuma miliyan 93 uku bohol guda. Duk wannan menene? Don haka mutane su rabu da wannan harkar duniya, su dawo ya za a yi mu daidaita tsakaninmu da Ubangiji. In dai kan duniya ne, wani yadda muki duniya kai dai ba zai baka ba, sai dai ka kwata. Tun da ake gwamnati a iya wayona ban taɓa ganin 'yan jari hujja irin waɗannan ba. Duk wani abu suna so su mai da shi kuɗi. Mun cire tallafin man fetur, dama shi ya hana ƙasar gaba, shi yasa ake cin bashi. Wai an cire tallafin man fetur don dalilinsa yasa ake cin bashi.
Da aka cire tallafin man fetur, bashin da aka ciyo duk ya fi na baya, ka je ka bincika. Kuma da aka cire tallafin, mai ya canja a rayuwar mutane? Tsanani suka shiga ko sauƙi? Tsanani. So mutane ne da ba su san Allah ba, idan ka biye musu kai ma sai su raba ka da Allah. Mu rabu da su, mu tsaya ga Ubangijinmu, zai mana mafita. Mu dawo ga Allah, mu gyara kurakuranmu, mu rabu da waccan matsala. Amma in za mu yi ta tattauna ta, kowace gaba aka ɗauko, wallahi sai hankalinka ya tashi. Ka je ka bincika nawa ne kuɗin abincin shugaban ƙasa da shi da mataimakinsa. Kai ka ce wanda ya zauna ya rubutun nan ya yi ne cikin maye. Irin biliyoyin da ya angaza na mutum uku, shugaban ƙasa da mataimakinsa da wato dai wasu manyan mukamai. Kai ka ce wanda ya rubuta kuɗin abincin nan nasu a shekara yana cikin maye, wato bai cikin hankalinsa. Domin idan mu ba mu gani, duniya fa, ai duniya suna gani ko? Tunda abu ne da ba zai boyu ba. Wanda ya yi maka haka, ka cire tsammani cewa zai tausaya baka ko zai abin ɗinka. Ka dawo ga Ubangijinka da yake son ka. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Ka dawo Ubangijinka mai daraja, mai karamci, wanda yake son ka yana ƙaunarka. Waɗancan ka rabu da su. Idan ko ba haka ba, to kullum za ka mutu ne cikin amani. Don haka idan mutum yana so ya zauna lafiya, sai ya rabu da shirka, boka da ɗan bori, sai ya rabu da tsafi, shehunnai, sai ka rabu da duk wannan. Na biyu, wa bid'atun tukhalifu sunna. Dole sai ka yi watsi da bid'a. In dai zuciya ana so ta zauna lafiya, sai an yi watsi da bid'a wadda ta saba wa sunna. Bid'ar kuwa ko da Ahlus sunna ya kawo ta, domin Ahlus sunna ma suna kawo bid'u, abu bai tabbata a addini ba su kago shi, kuma a ta tafiya. Ku lura da wani abu, idan abu Ahlus sunna suka kawo shi, ko ba shi a cikin sunna fa ya zama sunna. Ina ji ba gano wannan magana ba. Idan Ahlus sunna, malaman Ahlus sunna suka yarda da wani abu, ko da abun baya cikin sunna, shikenan sai a mai da shi kamar ya zama sunna. Ina ga sai na baku misali. A wannan majalisin ai na taɓa yi muku misali cewa ni ba na cikin wanda suka yarda da yawon mata jaha-jaha da sunan mai da'awa. Mace ta iya koyarwa a inda take, ko ba haka ba? Wannan 'yan magana aka yi ta yama ɗiɗi ana sa hoto na ana ran nan, sai ga bayanin Profeso Sani Umar Rijiyar Lemo. Ba iyakata kenan ba, ya ce shi ba baya tare da fahimtar mace ta zo sai ta baza majalisi tana koyarwa. Kaga shi ma za a ce kila hasada yake, ko ba haka ba? Ka dai san wannan sunna, ko da ke ba zan iya kiranta sunna ba, amma dai haka za a ce ahalus sunna suka kawo ta, amma ba ta daga cikin sunna. Domin kamar yadda shi malam ya bayani, abu ne wanda ba a samo shi daga magabata ba, tare da gingima gingiman malamai da ake da su cikin magabata, amma ba a samo shi ba. Kenan wannan bai cikin sunna. Idan wannan baya cikin sunna, ba sunna ba ce, to ko da kana ahalus sunna ka kawo shi, sunansa mai bid'a. Sai dai ba lallai ka karɓa ba, amma haka yake, ba daɗi. Dole ne sai an raba zuciya da bid'a da ta saba wa sunna. Wa sha'awatun tukhalifu al-amra, da duk wata sha'awa dole a raba zuciya da sha'awa wanda ita sha'awa wadda take saba wa umarni, sha'awa da ke saba wa umarni, sha'awar sharholiya. Wannan zamanin yaya muke wajen son sharholiya? Duk abin da ya taso, duk abin da ya taso muna mai da shi a matsayin buki. Ko an lura? Duk abin da ya same mu sai a mai da shi wani buki, a yi ta yin ƙoƙarin yadda za a kashe kuɗi, a yi watsi da kuɗi. A wasu lokuta hada taron wa'azi. Idan ka ga wani taron wa'azi irin kuɗin da ya ci, sai ka rasa wace fa'ida aka samu, saboda an riga an shigo da wasu abubuwa da addini ba haka yake ba. Muna da ainihin son sharholiya. Ka je ka duba gwamnoni A babin misali, da aka yi ranar cikan demokaradiyya, yanzu ba an yi ranar shekara ɗaya bisa mulki ba? Kowane gwamna ka je ka duba ɓarnar kuɗin al'ummarsa da yi da sunan bukin cika shekara guda akan me? Akan mulki. Bikin cika shekara guda. Kuma ka san abubuwan da za a yi ta yi ko? Wanda aka ɗan samu sauƙi, kuma ba a ce addini ba ne fa, a'a, sai dai can gaba ka ce ba kyau, amma dai yanzu ba a kai lokacin ba. Wanda ya ƙoƙari shine aka ba shi shawara, gwamnan jihar Kebbi, gwamnan jihar Kebbi, wane ne? Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Allah ya sa na kusa da shi suka ba shi shawara, maimakon a yi wancan bukukuwa a kira maroƙa, ka kira malamai su yi maka wa'azi, su yi maka tunatarwa, su ainihin ja hankalinka. Malam, wannan abun ba sai an faɗa ba, ya kamata a gyara shi. Ka nemo malamai su taru su yi maka wa'azi, su yi maka nasiha, maimakon wancan kiɗe-kiɗen. Ko ba komi, to lallai dai wannan ya saba ma wancan abin da ake yi. Yanzu wannan ci gaba fa aka samu. Ana ganewa? Kuma haka ya yi, ya gayyato malamai daga wurare daban-daban, na kusa da shi ma suka yi gayyata, aka tara malamai. To ba zan yi dogon magana ba, amma ina son ku je ku saurari wa'azin da malamai suka yi a wurin, yana nan a bisa social media. Tun daga mai wa'azi na farko, Dr. Jabir Sani Mai Hula, har zuwa mai wa'azi na ƙarshe, irin abubuwan da suka faɗa ma gwamna. To ni dai kaina ban yi tsammanin suna iya buɗe baki su faɗi irin waɗannan maganganun ba da tsaurinsu, ban yi tsammani ba. Don haka sun yi iya ƙoƙarin da suke iyawa. Kuma da Allah zai taimake shi ya yi aiki da wannan abin, to da ba ƙaramin alkhairi zai samu ba. Wannan banda addu'o'i da suka yi ta yi wa jiharsa. Kaga an samu me? An samu ci gaba. Kuma kamar yadda ake jin labari daga nesa, gaskiya haka muke ji daga nesa. A cikin dai gwamnonin nan sabon zubi, to suna ganin cewa a yanzu dai to ko akwai kamarsa sai an tona wannan Ƙauran Gwandu. Me yasa? Cewa suka yi shine mutumin da ba a bin sa bashin albashi. Ana ganewa? Ɗaya daga cikin manyan malamai, Professor Mansur Isa Yalwa da Dr. Umar Dokaji, su suke yawatawa cikin gari, duk aikin da ya rubuta ya yi a takarda, kar su zo su ɗora a kai a matsayinsu na malamai ya zama ba haka ba. Sai suka zagaya gani ba da izinin kowa ba, kuma ba da sanin kowa ba. Duk abin da aka faɗa a takarda sun tabbatar sun gani da idonsu, da wanda aka gama da wanda ake yi. Kaga haka ake so, in ja'akum fasiqun bi nabayin fatabayyanu. Amma ba wannan ne abin da ya fi ba su mamaki ba. Abin da ya fi ba su mamaki da shi wannan gwamna Nasiru Ƙauran Gwandu ko Comrade, shine abin da mutane suke faɗa a kansa. Sun samu wasu dattijai sun tattauna da su, kuma sun ɗauki wani dattijo a mota, bai san su ba, bai san su waye ba, suna tambaya, suka ce, "E, wannan gwamna lallai kaji kaji yadda yake. Daga ciki mu 'yan fensho wata na karewa da an biya mu, ni ma an ban nawa yanzu haka da muke magana da ku." Ana ganewa? Kaga wannan shaida ce mai kyau. Wannan shaidar da ka gani, wallahi ita ce za ta bi mutum har a lahira, tunda wannan ɗaya ne daga cikin mabiya yake ba da shaida, ya yi aiki ya gama ya yi ritaya, cewa haƙƙinsa baya makalewa, an biya shi. To dai yadda al'umma take da son sharholiya, a ce gwamna ya fasa yin waƙe-waƙe, ya fasa yin kiɗe-kiɗe, ya kira malamai su masa wa'azi. To ni dai gwamnan Kebbi, shi wannan Comrade Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, shi ne mutum na farko da na ji ya yi haka nan. Kafin sa ban san wani ba, wala Allah kai ka sani, amma ni wanda dai na ga ya yi haka kuma abin ya ba da sha'awa, da sauran gwamnoni za su yi koyi da shi. Alal aƙalli ku kira malamai su.
Ce Allah ka zaunar da jihar nan lafiya, ya fi ka kira mawaƙa da waɗanda suke 'yan kiɗe-kiɗe a sake fusata Ubangiji, banda kuma ɓannar da ake yi. Ana ganewa? Wannan ya fi shi ne wato mafi sauƙi. So don haka mu abin da gwamnan Kebbi ya yi ya burge mu ƙwaran gaske, kuma abin ya ba mu sha'awa babu ko shakka. Domin wani abu ne da bai zuwa maka a rai, ba za ka yi tsammanin za a yi haka ɗin ba. Saboda ita demokaradiyya abu ce wadda take tare da sharholiya, makiɗa, mawaƙa, karuwai da sauransu. Amma mutum ya tattara waɗannan abubuwa ya aje gefe, ya ce yana so a zo a yi mashi addu'a, to wannan abu ne da mutum ya kamata ya gode wa Allah a kai. To muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da ainihin jihar lafiya. Sai kuma abu guda, musamman ga mutanen Zamfara. Su mutanen Zamfara sai dai a muku addu'a, ko ba haka ba? Kama ya ƙulun, Allah shi ne masani. Amma a ce maka ana ƙwaƙular zinari Zamfara, inda ya tabbata ana ƙwaƙular zinari a Zamfara, batun a zauna lafiya abu ne mai kama da wahala. Ana ganewa? Duk inda ake ƙwaƙular zinarin nan, su Kongo ina ne, ai ba su zauna lafiya. Duk inda ka san ana ƙwaƙular wani arziki, da wuya a zauna lafiya. To kuma wannan yana faruwa ne sakamakon sakaci daga shugabanni. Ko muna so ko ba ma so, wannan dai shine bayan zunubin mutanen wurin, to sai kuma sakaci daga jagoranci. Amma kaga shi wannan gwamnan Kebbi, Allah ya mai gamdakatar, ya farga da wuri. Labari ya zo masa cewa an samu wani wuri a jiharsa ana cire wani arzikin ƙasa da suke ce ma lithium ne ko menene, can arewa dai ake samun shi. Menene? Wanda dai ya san shi, wani dai abu can na turanci, arzikin ƙasa ne ana haƙa. Bai sani ba kafin ya zama gwamna duk ana haƙa. Sai ya ce yana so ya je ya gani. Ran da ya tashi zai tafi ya gani, babu irin abin da ba a yi ba don a ce ba hanya. Aka ce katafila ta lalace a hanya, kaza ya lalace, aka yi duk abin da za a yi, wato a ɗauke shi kada ya je ya gani. Ya ce a kawo mashin a hau ko a ƙirƙiri sabuwar hanya a je, yana so sai ya je. Me zai ba ku mamaki? Da ya je wurin sai ya tadda Chadiyan, 'yan Chadi, 'yan Morocco, wasu 'yan Kamaru, wasu 'yan Nijar, 'yan ƙasashen Afirka ba irin wanda babu, 'yan Ghana, 'yan ina ne. Waɗannan mutanen da izinin wa suka zo? Wa ya kira su? Dole waɗannan mutanen su cinna mana fitina a ƙasa, ko ba haka ba? Sai da ya yi ta maza aka kai aka komo kafin ya iya dakatar da wannan illegal mining ɗin, wannan ciran arzikin ƙasa mara ƙa'ida ɗin, ya dakatar da shi. Sannan ya sa kuɗin jiha cewa a zo a haɗu, a yi haɗin ƙarfi a gina wurin, a yi tonon arzikin tare, kuma sannan a tafiyar da abin tare a kan sa idon hukuma. Wannan ba shi ba ne amana? Da ya bari an ci gaba, shi ma abin sai ya fi ƙarfinsa, jiharsa za ta koma kamar Zamfara. Kuma ku gane ba? Jiharsa za ta koma mai irin Zamfara, yadda aka yi sakaci a Zamfara, haka abin ya zo a hankali a hankali har ya zama haka. Ai wannan matsalar ta Zamfara ai ba haka ta fara ba, ko ba haka ba? Ana kallonta tana me? Tana girma har ta gagara. Yanzu in ka zama gwamna a jihar, gagara ka abin zai ba abin da za ka yi sai dai magana, ba ka iya komi. To shi wannan gwamnan jihar Kebbi, Nasiru Ƙauran Gwandu, Allah ya taimake shi ya farga da wuri. Yanzu da wannan abin da ya kare jinin al'ummarsa daga tsilalewa, ya ko ba gaba, kuma ya taimaki al'ummarsa. A ce ana tonon wani abu a jihar ka baka sani ba, ko a local government ɗinka baka sani ba, wani abu sai Afirka. Wannan duwatsun da kake gani ana fasawa a Fafe ina ne, wa'innan mutanen Allah kaɗai sa abin da suke yi, masu jan kunnen nan, su ɗauke arzikinmu kuma su cinna mana me fitina. Dole sai an samu gwamna ko ciyaman ko jagorar ƙasa jajirtacce. Don haka sharholiya abu ne wanda za a yi, mutane suna da sha'awar sharholiya, a samu kuɗi. To kaji, dole sai an kau da sha'awa wadda take saba wa umarnin Allah.
Sha'awa ta sharholiya, sha'awar kuɗi, sha'awar mata, sha'awar mulki, sha'awar wannan, duk sai an taru an kauda waɗannan sha'awa. Babu abin da zai faru face a samu rudani. Wa gaflatun tunaqidu dhikr, da kuma rafkana wadda take kishiyantar tunatarwa ko tunani. Idan aka samu rafkana, a samu abin da zai ɗauke hankalin mutane daga kan addini. Wancan ranar ba na yi magana akan illar wannan mining ba da aka kawo? To ina bibiyar yaya al'umma take fahimta abin da ka faɗa. To da za ka bibiyi kafafen sadarwa, kaso 95 na matasa zagi suke, munanan zagi akan wannan maganar, saboda suna samun kuɗi. Ka zo za ka hana samun kuɗi, wannan malami jahili ne, bai ma san komi ba, jahili ne. Saboda idan abu ya haɗu da kuɗi, to rafkana shigowa take ciki. Ana ganewa? Kaga kuɗi, kaga kuɗi, malam, idan aka samu wani ya ɗauko kuɗi ya jeho gidanka, da kai da matanka ma sai haɗa ku rigima, da kai da 'ya'yanka akan kuɗi sai ku rigima. Ko ba haka ba? Yanzu ba dai Yahuda sun cusa kuɗi akan wannan mining ba? Tun da dai kuɗi ya shiga wannan mining, duk wani malamin da ya fatawa cewa mining yana da kyau, halal ne, ba wanda zai fi shi farin jini, domin ya yi wa mutane fatawa daidai son zuciyarsu. Idan aka samu wani malami ya ce wannan mining haramun ne, shi ko ya shiga uku. Kai ko tsaka tsakiya ya tsaya sai an zage shi. Jama'a, ko kun fahimta? Ashe al'umma sun riga sun ɗoro akan sharholiya ne. Ina ne za a samu kuɗi na banza? Ba shi ne ba? Wannan mining har yanzu ba wanda zai gaya ma haƙiƙanin da wa kake kasuwanci, me kake saya, me kake siyarwa, me kake yi, sai dai ƙona data. Mace tana haka, namiji yana haka, yaro yana haka, babba yana haka. Ko ba komi an samu ghaflatun, an samu rafkana tunaqidu dhikr, wadda take kishiyantar me? Azzikir. Ka duba matasa da Allah ya ba mu, a tashi a shiga ƙauye da garuruwa a yi da'awa, a yaɗa musulunci, ba shi ne gabanmu ba. Ko ka lura? Ba shi ne ba. Wannan da'awa ta ƙofar gida ba mu iya zuwa, ba mu son wahala, ba mu son aiki. Kuma ina mai tabbatar ma, duk mutumin da kuɗi suka tunkaro shi ko muƙami, idan ba Allah ya tsare shi ba, sai kaga ya yi rauni wurin addini. Ana ganewa? Ka duba Professor Isa Ali Pantami, wallahi shi yasa nake jinjina masa. Gashi dai Allah ya kai shi wani matsayi, wannan bai hana shi karantarwa ba tsakanin magariba da isha'i, wannan bai hana shi tafsiri ba. Duk wanda aka ce maka ya zama minista fa, to malam, 'yan kwangila kaɗai sun isa su buwaye ka. Amma bai daina ba, kuma yana halatta wuraren addini. Amma kai ka san ba za ka ce ya irin ka 100% ba, tunda kai baka da aiki yanzu, shi ko yana da aiki. Ko ba haka ba? A ƙwarai, ai maganar gaskiya kenan. Aikin minista aiki ne na wasa? Ai ba magana ba ce ta wasa. Duk wanda ya zo daga wata ƙasa, wurin wa zai zo? Wurin ka zai zo, inda ya shafi ɓangaren ka. Ga yawace yawace duniya, in dai Professor Isa Ali Pantami yana gari, sai an yi karatun magariban nan. Ina jin mu 'yan Abuja mu ne shaida. Sannan da Ramadana bai taɓa cewa na zama minista na daina tafsirin Ramadan ba, ai bai faɗa haka ba, ya ci gaba da yi. To a matsayinka na musulmi ɗan uwansa, sai ka yi masa adalci, ko ba haka ba? Yanzu inda ya daina sai a ce, eh, malam ya samu duniya, ya aje me? Ya aje wazi. To bai aje ba. Eh, zaɓin Allah ne, datarwa Allah ne, Allah ta'ala ya hankaɗo maka duniya ko wani mukami kuma ka ci gaba da aikin addini. Zaɓin Allah ne. Akwai wanda in ya samu duniya ya tsallake kenan, wannan babu ko shakka. Sai da ce da mai wa'azi ne, ko ba haka ba? Da mai kaza ne, amma yanzu ya daina. Ko kuma a ce da ɗan da'awa ne, yanzu kuma ya tafi wurin neman mai dawa. Wallahi da wannan muke yaba ma matar wancan gwamna da nake bayani a kansa, gwamnan Kebbi.
Gwamnan Kebbi, akwai matarsa Hajiya Zainab, tana cikin matan da'awa. Inda kana hulɗa da sha'anin da'awa, musamman na matan, irin masu ƙoƙarin da'awa ɗin nan da wa'azi, tana ciki. Sai Allah ya mai da mijinta gwamna. Yanzu Allah ya mai da mijinta gwamna, ta zama Her Excellency Hajiya Zainab ko Nasiru Idris Kauran Gwandu. Yanzu ta zama gwamna, don matar gwamna ita ma me? Ita ma gwamna ce. Amma abin da zai baka sha'awa, wannan mata Hajiya Zainab bata daina zuwa wa'azi ba, bata daina zuwa da'awa ba. Aikin da take na kula da marayu tana nan a matsayinta na uwar marayu, bal ta ƙara buɗe aikin ne akan da kula da mata da take yi wanda suke marasa miji, bata ainihin fasa yi ba, ayyuka daban-daban. Amma ni abin da ya fi bani ma sha'awa da wannan mata, matar gwamna cikin hijabi zumbulele har ƙasa, matar gwamnan Kebbi. Ka je duk inda za ka nemo ko abin nan ka yi ka samo, duk inda za ka ganta, za ka ganta cikin shiga ta musulunci. To mutum ya samu duniya kuma ya tsaya wa Allah, wannan datarwa ne na Ubangiji. In zan iya tuna, akwai matar gwamnan Gombe ma, matar gwamnan Gombe ko duk inda za ka ganta da hijabi da lullubi, wannan alama ce ta datarwa daga Ubangiji. Mutum ya zama bai bar addini ba. Abinda wani ɗan uwa yake gaya min, ɗaya daga cikin na kusa da su, ya ce wallahi in dai da'awa ne aka gaya wa baiwa Allah nan, mashin nawa ake so a dai faɗa kawai. Da ita ma cikin neman alfarma za ta, yanzu ko sai dai ta yi approve. Wannan zaɓin Allah ne. Ka ga mutum ya samu mukamin, ya samu duniya, kuma ya ci gaba da addini. Akwai wanda in ya damƙi duniya, addini sun riga sun yi mai, sun yi hannun riga. Ko ba haka ba? Yanzu ka ji yara fa daga cewa wannan mining akwai haɗari, amma wallahi mugun zagi suke. Ban iya hakaito muku ko da irin zagin guda, amma na bi da yawa saboda in ga meye tunanin. Wato an riga an yaƙe su da suna iya zagin kowa, kai wani ma akan mining yana iya barin addini. In dai sai ya bar wannan abun, sai dai ya bar addini. Ba Yahude bala'i ne. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka a wayi gari an shiga rafkana, wanda rafkana ita kuma tana ainihin warware tunatarwa ko zikiri ko ambato. Wa hawan yunaqidu Tajrid, da son zuciya wanda yake kishiyanta kuɓuta ko tubuwa. Ba an ce ka tubu daga duk wani sabo ba, ba an ce duka ba wani laifi ba. To sai a wayi gari mutum ya ɗauki son zuciya a matsayin aikinsa, wanda shi kuma son zuciya shine yake kishiyantar tubuwa. Tubuwa a nan mutum ya tubu daga laifi. Misali a ce tajarrada min alhawa, wane ya tubu daga son zuciya. Idan kuma ya rungumi son zuciya, to ya tubu daga duk wani halin ƙwarai. An fahimci magana yanzu? To mu je. Sai ya ce wal ikhlasu ya ummu. Amma inda bawa zai rungumi ikhlasi, duk wa'annan sauran abubuwan gaba ɗaya ya ma haɗe su. Wannan ciwo guda biyar ba zai kama ka ba idan ka rungumi ikhlasi. Wa hadhihi al-khamsatu, abubuwan nan guda biyar, hajibun anillahi, suna raba, suna kange ka daga Allah, suna raba ka da Allah. Wata ta kulla wahidin, ƙarƙashin kowane ɗaya daga ciki, anwa'un kathiratun la tuzar, akwai nau'uka da yawa da ba za su kirgu ba. Ko haka ne? Walidhalika ishtaddat hajatul abdi, don wannan ne buƙatar bawa ta tsananta, bi ma'ana bawa yana da matuƙar buƙata, bal daruratuhu, kai wato me ake cewa kwakwa, ya san kwakwa, maita, wani abu na kwakwa ba, wato bawa yana da tsananin buƙatuwa, yana da tsananin kwakwa ila an yas'ala Allah, ta ya roƙi Allah. An gane magana? Bawa cike yake da buƙata ya koma wajen Allah neman alfarma, cike yake ya zama ɗan kwakwa, ya zama ɗan kwaɗayi, yana roƙon Allah an yi hadiyahu siratal mustaqim, ya nemi Allah ya shirya da shi hanya madaidaiciya. Jama'a kun fahimci magana? Yanzu idan waɗancan abubuwa guda biyar haɗari ne ga imaninka, haɗari ne ga imanina, ya zama wajibi gare ni, kai ya zama matsananciyar buƙata gare ni, kai ma matsananciyar buƙata ce gare ka, ka roƙi Allah ya kimtsa ka zuwa ga hanya madaidaiciya.
Ashe in ka ga kanka a hanyar Allah, ba ka ba zagin wanda bai hau ba. Ana ganewa? Ai wani a'a, kai ma kanka kana buƙace da ka roƙi Allah ya shiryar da kai hanya madaidaiciya. Idan ma ya shiryar da kai ɗin, har yanzu kana matse da ka ci gaba da roƙon Allah da ya tabbatar da kai akan wannan hanya madaidaiciya, kada ka sauka. Mutum nawa ya hau hanya madaidaiciya kuma ya sauka? Daga ciki dai akwai babban oga, shaiɗan. A ƙwarai kuwa, shaiɗan ba malami ba ne, ba masani ba ne, amma ya ɗore. Suna da yawa waɗanda suka ɗoru akan hanya suka sauka, suna da yawa. To muna roƙon Allah ta'ala kada ya sa mu sauka daga kan addini. Muna roƙon Allah ta'ala da ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Yake cewa falaisal abdu ahwaja ila shay'in minhu ila hadhihi da'wa. Babu abin da bawa ya fi buƙata a rayuwarsa irin wannan addu'a ta Allah ya shiryar da shi hanya madaidaiciya. Wa laysa shay'un anfa'u minha, kuma babu abin da zai fi wa bawa amfani fiye da wannan addu'a ta Allah ya shiryatar da ni hanya madaidaiciya. Mala, idan Allah ya shiryatar da mutum an huta. Ana ganewa? Idan Allah ya gyara mutum an huta. Kuma kai da kake wa'azi a shirya, idan akwai wanda yake yi kada a shirya, to sai an samu ire-irenka masu son a shirya guda 1000, mutum ɗaya ya ishe ya riƙa rusa ku. Da za a samu magini yana aikin ginin masallacin nan, ko sun kai su 1000, idan mutum ɗaya ya riƙe guduma ya duba wata kusurwa ya doka ya koma can ya buga, an jima sai dai ka ji ruku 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 ya me? Saboda ɓarna ta fi sauƙi akan me? Akan gyara. Kenan waɗanda suke kira zuwa ga gyara suna buƙata su ruɓanya ƙoƙarinsu. Ana ganewa? Bawa ya roƙi Allah ya shiryatar da shi hanya madaidaiciya. Babu abin da bawa wato ya fi buƙata irin wannan. Da wannan kaga kullum ba za mu gushe ba, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Allah ya shiryatar da zuri'ar mu hanya madaidaiciya. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryatar da shugabanninmu. To ko ba haka ba? Ko ya za a juya, kar ka ce Allah ya tsine masu, duk da dai mugaye ne, eh ƙwarai kuwa, amma Allah ka shiryar da su hanya madaidaiciya. Eh, wato wasu ba kaɗai mugaye ba ne, ƙwaƙwalwa ma mai kyau kamar marasa lafiya ne, domin wani abin da yake ɗaukewa na al'umma bai ma iya amfani da shi. Haka yanzu wannan ya koma ciwo. Akwai abin da ya wuce abin da ya koma ciwo, daga inda ka ɗauki abin da ba zai amfane ka ba. Kamar kai ne yanzu a zo gunnan ana raban abinci, idan wani ya ɗauki filet 10 na dare, abincin dare ya ɗau filet 10, in dai ba aljanu ne a jikin shi ba, yana cinye shi? Kamar ƙwaƙwalwa bawa ba ta aiki. Don haka ya zama wajibi mu yi addu'a ga su ma shugabanni, Allah ta'ala ya shirye su. Kuma wannan matsaloli da muke ciki a ƙasar nan, Allah ya ba su ikon magance shi. Allah ya sani ina tausaya ma 'yan uwana musulmi da suke jihar Zamfara akan halin da wannan jiha take ciki. Kuma ina tausaya wa 'yan uwana musulmi da suke jihar Katsina akan halin da wannan jiha take ciki. Ina tausaya wa 'yan uwana musulmi da ke jihar Sokoto akan halin da wannan jiha take ciki na rashin tsaro, da sauran jihohi, hada wani yanki na jihar Kaduna, wani yanki na jihar Niger. Ko ɗazu ina jin a nan jihar Niger an kashe mutane. Wannan masifa ce. Shi yasa abu tun da ya gagara, idan aka ce a zo a yi sulhu, a zai a yi sulhu. In ba sulhun ba mi za a yi? Wani ɗan uwa ya kira ni cewa wai bai ji daɗi ba, ina cewa a zo a yi sulhu. Shi aka shi abin bai mashi daɗi ba, ba haka ya so in ce ba. Na ce to me kake so in ce? Ya ce ai kawai a ci gaba da wuta. Na ce gaskiya ne, amma kai ina ne garinku? Bi ma'ana ina so in ji a garinsu ne za a ci gaba da yin wutar, ko garin wasu ne yake so a ci gaba da me? Da yin wuta saboda son zuciya. Duk wanda ake wannan fitina a garinsu ko local government ɗinsu baya samun zuwa gida a yi sulhu, a yi yaƙi, a dai san yadda za a yi matsalar ta ƙare. Shi abin da yake so matsalar ta yi me? Ta ƙare. Jama'a an buga faɗan nan, an buga faɗan nan bai kai ƙarshe ba. Idan sulhu zai kawo ƙarshen matsalar nan, a yi mai? A yi sulhun mana.
Dama in aka je sulhu sai ka haƙura da wani abu. Idan ka ci gaba da tonowa, ai Fulani sun kashe mutane kaza, ba Fulatani nawa aka kashe? Fulani sun kashe ƴan uwansu Fulani. Ba ai ba? Fulani sun kashe ƴan uwansu Fulani. Barna iri-iri, zub da jini. Wannan hadisin Annabi ne yake aike ce ƙarshen duniya wa yakthiru al-haraj, za a samu yawan al-haraj. Aka tambayi Annabi wa mal haraj, yace al-qatl al-qatl, kisa mara kan gado. Ka zo ka ga an kashe mutane ka rasa bi ayi zambin qutilat, ka rasa me yayi. Wannan fitina ce. Don haka in aka ce a zo a yi sulhu, a yi sulhun in dai zai taimaka a zauna lafiya, a yi sulhun mana. Ina tattaunawa da wani ɗan uwa daga yankin Shinkafi, shi mutumin Shinkafi ne, shi yake faɗa min wannan. Ya ce bana a Shinkafi mun yi noma ya fi na naira biliyan 1, in dai za a tara na kowa da rani da damuna. Na ce an bakku ne 'yan bindiga? Ce a sulhu muka yi, mun tasa manyanmu gaba da dattijanmu gaba, mun gaba mu iyawa, kuma gwamnati ba ta iya kawo ƙarshen fitinan nan, kun ba mu san rana ba, sai muka ce mun yadda a yi sulhu da 'yan ta'adda. Na ce nawa kuke ba su? Ya ce ko kwabo. Shi dai a iya saninsa. Abu uku suka gindaya a matsayin sharaɗi. Za a ƙyale kowane bafulatani ya yawonsa, shi ma ya kiwo a matsayinsa na ɗan ƙasa. Ana gane wannan? Na biyu, duk bafulatanar da ke so ta shigo gari ta sai da nononta, ta sayar da abinta, ta gama da yamma ta koma gida lafiya. Wannan shine sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku, ba sa buƙatar wani mutum daga wata ƙabila da sunan ɗan banga wanda zai cutar da su. Ni a wannan sharaɗin duk ban ga matsala ba, fahimta ta ni. Sharaɗin wannan ina iya tsare su ne, shikenan. Inda za mu dama me yasa na kira wannan? Saboda ina neman taimako, to yanzu ban buƙatar shi, shikenan tafiya shi, ni ma tafiya ta. Yace wayannan mutanen tun da aka yi sulhu ba a ƙara kashe mutum ɗaya ba a yankin ƙaramar hukumar Shinkafi. Idan wani ya yi sulhu ya zauna lafiya, ni me zai hana ni ma in yi sulhun? Ko ba haka ba? Sai in karɓa ni ma. Wa'innan da gwamnatin wallahi ba su iya kare ka, kuma ka je ka gwada, ba su iyawa. Dalili ba abin ba ne a gabansu. National anthem sabo ya fi rayukan mutanen ƙasar nan daraja. Wallahi sabon national anthem, kuɗin da za a kashe mushi ya fi daraja fiye da mutanen gari. Duk al'ummar da ake kashe mutanensu amma suka koma ƙirƙiro national anthem, kai ka san waɗannan mutanen duk abin da ka dogara da su sai ka ji kunya. Ana ganewa? Don haka ni na yadda a yi sulhun in dai zai kawo taƙaita ko ƙarshen zubar da jini, ni na yadda a yi. Fahimta ta ce, in ka saba mani ba matsala. Eh, ni dai fahimta ta ce, idan kai kana so a yi faɗan, kuma duk masu cewa a yi faɗan ba su zuwa wurin faɗan. Ban taɓa jin wanda ya ce kar a yi sulhu ya je wajen faɗan ba. Da ni ma haka nake cewa ai ta wuta, to wutar ba za ta kai ƙarshen al'amarin ba. Eh, da haka nake faɗi, ai ta wuta. To daga baya sai na ce kai, wutan nan da wuya ta kai ƙarshe. Muna magana da Sheikh Abdulrahman Azzamfari, shi ɗan Zamfara ne. Na ce gabata malam, ya matsalar nan? Ya ce Mallam Ibrahim, matsala gabata da ƙarshe. Wannan matsala da ka gani, domin wani dajin idan damuna ce, wanda ya ce maka ya shiga gurin sai dai ma ƙarya. Ni dai daga dajin nan aka haifan, kuma a nan na girma. Ka yi tafiya, ka yi tafiya, ka tadda gulbin ruwa, ka tsallake, ka sake tafiya, ka tafiya, ka sake. Ya ce wannan wurin ba mai shiga, kuma haka ya wuce har Benin, ƙasar Benin. Ce to me za ka iya a nan gurin? Ka ta bin mutum ne ba iyaka inda za ka bi shi, ta har ina za ka bi shi? Ya ce don haka wannan magana sulhi shi kaɗai ne hanya mafita ta zaman lafiya, a samu sauƙi. Ɗan gari ga abin da yake faɗa, kai kuma kana cewa je a faɗa, ka je ka yi. Idan faɗa akwai riba sai ka yi, idan babu riba sai ka yi me? Sai ka yi haƙuri. Idan na zo na zauna ni kaɗai ina kallon masifar da muke ciki a Najeriya, sai in rasa inda zan sa kaina. Allah ya sani kashe mutane da ake yi da yawa yanzu a waya, in na zo wala scrolling kawai nake, ba na iya karantawa, saboda wani abun sai ya sa ka hawaye dole. Duk lokacin da aka kashe mazaje, matansu sun zama zawarawa. Eh, kuma ba ruwanmu da su fa. Kukan ranar da aka mutu za mu taya su kawai. Mun yi ƙoƙari mu taya su kai mazajen kabari, amma daga ba nan ba, ba ruwanmu da su.
Ba haka ake ba?
Mata sun zama zawarawa, 'ya'ya sun zama marayu.
'Ya'ya sun zama marayu. Wannan daga gwamnati aka fidda wannan report ne wanda yake daga me ake cewa, wato government sources. Lokacin Boko Haram da ta yi sauƙi shine aka ɗan samu hankalin da aka tsaya aka yi ƙididdiga. Sai aka ƙididdigo Boko Haram, dalilin faɗan Boko Haram an samu maraya 10,000 wanda ba a san iyayensu ba, wanda suke ba a san huwiyarsu ba, ba wanda ya san 'ya'yan waye. Maraya 10,000 babu wanda ya san danginsu. An zo an fasa gari, an kashe na kashewa, wani yaro ya tsira ko wasu yara sun tsira an tsunto. Da haka aka tara yaro 10,000 a jihar Borno. Aka rasa ya za a yi da yaro 10,000. Shine wata ƙungiya ta waɗancan mutanen da ba mu ba, kun gane yaren da ne? Suka zo suka ce za su ɗauki guda uku, 3,000 su fara, sannan za su sake dawowa su ɗau 3,000, za su dawo su ɗauki saura. Bi ma'ana suna musu tsarin ɗaukar su su kula da su. Yanzu don Allah sun zo sun ɗau 'ya'yanmu, sun je sun musu tarbiyya, sun sa su a boko, da kai kana ga za su dawo su yi addinin mu? Sun zama me? Sun zama nasu. Idan Boko Haram ta ƙyale yaro 10,000 maraya da ba a san iyayensu ba, ba a san danginsu ba, in sun girma ba su san su 'ya'yan wane ne ba. Yanzu wannan yaran wata matsala ce da ke jiranmu nan gaba. Don cikinsu in wani ya haƙura, wani zai tunzura ce kai gara duk a mutu tun da ni ma dai ban san kowa ba. Wa'innan yaran da kake gani, in dai ba daidaita kwakwalensu aka yi ba, wallahi gaba sai sun matsa mana. Eh, su ba su san danginsu ba, kuma daga gwamnati wannan bayanin, daga source na abin nan. Sai kuma aka sake zuwa aka samu waɗanda ba a ma tantance iyakan marayun da ake da su ba yanzu. To kuma ga Zamfara, ga Katsina, ga Sokoto, da wuya gari ya waye ba a kashe mutum ba a wannan jihohin. Eh, ni wallahi na yi tambayar nan, kuma har yanzu kuma ina tambayar ku. Banda sulhu don magance wannan matsala, duk wanda yake da wata hanya da ba sulhu ba za a iya kawo ƙarshen matsalan, don Allah kada ya rowa ya faɗa mana, mu ma za mu kai gaba. Duk wanda yake da hanya, kowa na iya magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, magana da kake yi, source ɗin da kake magana na data tsakanin arewa ta yamma da arewa ta gabas da arewa ta tsakiya, tsakanin marayu da wanda iyayen suka haife suka zubar da wanda aka ɗauke su madarta su ba su je tsakanin su ba sa sanin muhimmancin su.
Eh. Na. Eh. Na. Eh.
Ina ga akwai yaro ya kai miliyan 14 ko 15.
Subhanallahi.
Arewa ta yamma muna da yaro miliyan 8 da wani abu.
Eh.
Arewa ta gabas muna da yaro miliyan 5 da wani abu.
Na.
Arewa ta tsakiya muna da yaro miliyan 2 da wani abu.
Eh. To yanzu waɗannan miliyoya da kake lissafowa, jama'a ba abin dariya ba ne fa, masifa ce ta same mu. Ya kamata mu san abin da muke ciki. Abin da ya sa kuka gani yanzu har muna iya kallon fuskar juna, dan fa mu muna da rai ne. Eh? Dan mu muna da rai ne, kuma muna zaune a wasu yankunan da ke da ɗan sauƙin fitina, shi ma ba a san gobe mai zai waye gari ba. Waɗanda suka shiga wannan halin aka kashe su, 'ya'yan suka zama haka, mutane ne fa da suke rayuwa kamar yadda muke. Suna da kasuwancinsu, suna da gonakinsu, suna da shanunsu, suna da dukiyarsu. Yau an waye gari an tarwatsa familin, ba labarinsu, wato kamar ba a taɓa yin su ba. Yanzu ga sakamako nan, kaga tun da su 'yan ƙididdiga ne, kaga nashi ya ninninka nawa. Tambaya shine menene mafita banda sulhu? Akwai wanda yake da wata mafita da yake ganin in ba a yi sulhun ba ita za ta zama mana mafita a arewa kan wannan fitina? Eh, in akwai wanda yake ganin yana da mafita ya kawo, kada ya rowa. Neman mafita muke a wurin Allah da kuma bin laliban hanyoyi.
Wannan hanya ce kaɗai.
To in dai akwai, za ka ƙara ne ko kana cikin masu cewa a buɗe wuta? A'a, ba matsala. Wallahi duk wanda ke da ra'ayin ganin a buɗe wuta ba matsala don ka saba ra'ayina ko fahimtata, tunda ai ba wani wahayi aka yi mani ba, ko ba haka ba? Ni abin da na fahimta kenan, kuma a wannan abin da na fahimta shi nake kira cewa a yi sulhu a zauna lafiya. Kuma 'yan Boko Haram, abin da ya ƙara kawo ƙarshen Boko Haram, hada amnesty da aka ce an ba su dama su zo su yi mai, Su tuba, suna ta fitowa suna me? Suna tuba, suna aje makamansu. Ashe tuban buɗe ƙofa ne na a zauna me? A zauna lafiya. Idan akwai wanda yake da ra'ayin da ba wannan ba ko fahimtar da ba wannan ba, yana da iko ya tafi akan fahimtarsa, amma ni abin da na gani kenan.
Malam, ni shawarar da zan baku a matsayin ku na masu wa'azi, kuma muryar ku insha Allahu ta'ala tana iya kaiwa nesa.
Na.
Ci gaba da jan hankalin mutanen arewa, manyan mutane, ma'ana sarakuna da masu mulki, kan su ji tsoron Allah da ya halicce su, wannan dukiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su.
Na. Na.
Su dinga jibantar al'amarin talakawansu. Saboda duk abin da ɗan kudu yake da shi, wallahi ba wanda ɗan arewa bai da shi in dai na dukiya ne. To ya za a yi su a ce wai 'ya'yan da aka kashe mana mutanenmu, 'ya'yan 'yan kudu ne za su zo su ɗauki 'ya'yanmu marayu su kai gidan marayu su tarbiyyance su akan tarbiyyar da ba irin tamu ba?
Allahu akbar.
Su kuma 'yan arewa suna nan da miliyoyin kuɗinsu a marasu.
Sai siyasa, sai lokacin siyasa ya yi kake gane akwai kuɗi.
Dan me yasa za su dinga yin haka? Sai lokacin
Ana ganewa?
wannan abun ba daidai
Idan aka kaɗa gangar siyasa za ka gane arewa akwai kuɗi.
ba ne, ba daidai ba ne wannan.
Wannan ita ce gaskiya. Wani lokaci idan mun hau bisa mimbari muna magana ne da zafin ciwon abin da yake damun mu a zuciya, ba da niyyar cin mutuncin wani ba. Ya za a yi waɗancan muna ƙasa ɗaya suna zaune lafiya? Yanzu kwanan nan wani ya ɗauki kundi zai kai majalisa cewa kowane yanki na ƙasar nan ya ci gashin kansa, tunda mu ne matsiyata ala lisani, ko ba gaba ba mu da komi, don haka waye zai shiga wahala? In dai cin gashin kai za a yi, me zai hana a raba ƙasa? Ni idan ɗan majalisa ne, ni da ya kawo wannan zan ɗaga ce na goyi baya, ina ma da ƙari, ni kuma ga nawa motion ɗin a raba ƙasa. Idan aka koma cin gashin kai, ai zan ba ƙasa ɗaya ba. Eh, ko ba gaba? Wannan gefen yana taimakawa da abinci, wancan gefen yana taimakawa da mai, wancan gefen yana taimakawa da ruwa, wancan gefen yana taimakawa da kaza. Sai ka ce a'a, idan an samu kuɗi ta hanyar mai nawa ne ni kadai, in an samu kuɗi ta kenan ba ƙasa ɗaya muke ba, gara a rabu kowa ya kama gaban shi. Yanzu kai wannan magana sai a ce ai za a kira ka wurin hukuma, za ka tada fitina. Wanda ya ce a ci gashin kai shi me yake tadawa? Eh? Ka taɓa jin wasu yankuna ƙasashe manya na duniya an ce kowa ya ci gashin kanshi? Ita ƙasa da Allah ya aje ta kamar tebirin nan, akwai inda ya ba ruwa, akwai inda ya ba doron ƙasa. Can na ruwa zai noma, na doron ƙasar nan zai noma ciyar da wancan, ko ba haka ba? Shi kuma can ya bullo da abin da Allah ya aje mishi, can ma ya kwakulo nashi gefe, a zo a haɗe a tsakiya a zauna lafiya. Amma da yake mu ciwon kanmu ma mu sani ba. Wa alaikum salam.
Kamar yadda aka ambata, mafita akan wannan matsalar, farko sulhu akan abin da ke faruwa currently a yanzu.
Na.
Sannan abu na biyu, waɗannan marayu waɗanda ake kashe iyayensu a bar su marayu.
Eh.
To a yi tsarin da mu da kanmu za mu dinga ɗaukar diminiyar kula da iliminsu. In ba haka ba, kamar yadda aka ambata, wata sabuwar fitina ce take jiran mu a nan gaba.
Eh. Gaskiya ne.
Ko an kashe wannan, to su za su taso ba su san kowa ba, ga zafin abu, in wani ya haƙura kamar yadda ka faɗa, wani ba zai haƙura ba. To a san yadda za a yi ainihin brainwashing nasu zuwa layin da shi ne ake buƙata.
Gaskiya ne.
Na a nuna musu Allah, a haƙurƙurtar da su da sauran da
Gaskiya ne. To kamar yadda ɗan uwa ya faɗa kaman ka, afwan, kada in manta da wannan gaba. Sai dai idan wuri za a gina, yanzu yaran nan suna ƙasa, aiki yana ƙasa. Yanzu in na je na ce a ban yaran nan guda 10, da wuya a bani, za a ce ban biyo ƙa'ida ba. Su kansu manyan arewan ma ba su zauna sun yi ƙa'ida ba. Don aka ce a raba yaran kowa ya ɗauka, akwai masu imani za a ɗauka, amma a ƙarƙashin wani tsari? Ya kamata duk yaron da za a ɗauka a ce ƙungiyar sarakunan arewa ko Jama'atu Nasrul Islam ko manyan ƙungiyoyin musulmi su suka ɗau yaron nan suka danƙa maka. To su ma abin bai dame su ba, ba abin da ya dame suna can ma da yawan suna rikicin sarauta, ba shine kake gani ba. Wannan ne gabanmu ko wannan ne gabanmu? Kuma ciki kowa mai kuɗi ne, kowa mai arziki ne. Magana ce ta izza da neman girma, amma ga aikin da Allah ya wajabta ba shi ake yi ba. Kawai mu ba ma sai sun gina inda za su aje ba, kawai su mana tsarin ɗaukar yara. Ka je ka ce za ka ɗau biyu saboda Allah, ka sa sunanka da komi da ƙa'ida, wancan ma ya ɗau biyu. In Allah ya yarda za mu ƙarar da yaran gaba ɗaya, kuma za su tashi cikin mutunci. A ce duk shekara su kira taro, ya labarin 'ya'ya da muka baku amana, ko wannan ma sun kisi mana.
Har yau ba a samu gwamnan da ya wannan tsarin ba. Har yau ba gwamnan da ya wannan tsarin. Wato jama'a, muna cikin halin gagani kai. Idan an faɗa a ce malamai suna zagin mutane, shin menene zagin a ciki? Wannan ba damuwa ba ce? Gobe ina iya wayan gari a haka, gobe kana iya wayan gari a haka. Me ya makoma al'ummarmu? Muna wannan tunani? Don haka ni abin da na kalla, kamar yadda na faɗa, ina cikin masu goyon bayan a yi sulhu, kuma a yi sulhu na tsakani da Allah, kuma a yi sulhu na gaskiya, a samu shigowar manya da magana ta gaskiya. Duk wanda ya saba, kamar yadda Allah ya ce wanda ya ƙi jin sulhu a taru a yaƙe shi, to duk wanda ya saba a taru a yaƙe shi. To idan aka yi haka za a samu nasara. Ni wannan ita ce fahimta ta, wallahu alam. Wa alaikum salam.
Akramakallahu, to ban sani ba ko su mahukuntan akwai sulhun da suka jajjarabawa a baya bai yi aiki ba.
An jaraba.
Don akwai wani bidiyo na gwamnan Katsina da na ji yana magana akan malamai da suke cewa wai sun ta kira ya zo ya sulhu, wai ya ce an ce ya ƙi ya yi sulhu.
Na'am.
Ya ce shi ba zai yi sulhu da wani ɗan ta'adda ko abin nan ba. To ba mu sani ba ko sun jarraba irin wannan ne a baya.
Asalin wannan maganar sulhu, asalin maganar sulhu, ni ina cikin wanda in kana sauraron videos a baya a huɗu ba maganganu nake kausasa, domin ni na tsani ɗan ta'adda.
Na.
Wannan shine matsayata akan ɗan ta'adda. To wasu malamai sun jagoranci a yi sulhu. Wanda ya fi yin fice akan wannan gefe ba kamar Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Wannan malami Dr. Ahmad ɗan gidan Shek Gumi, ku kun sani akwai inda nake da saɓani da shi a fahimta. Haka ne? Zai faɗi abu ni ba haka nake akai ba, kuma in saba mashi, kuma ban ɓoye na saba mashi. Amma Allah cewa wa idza qultum fa'adilu, idan za ku faɗi akan wani mutum ku yi masa adalci. Idan ka ce Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya yi jagoranci sulhu ne don ya samu kuɗi, to ba ka yi masa adalci ba. Domin yana daga cikin inda Allah ya masa baiwa yake koyi da mahaifinsa 100% wajen gudun duniya. An fahimci wannan? Ta dai kuɗi ba za ka kama shi ba. Abu na ɗaya kenan ko? Abu na biyu, shi jami'in tsaro ne kuma masanin tsaro, gwargwado abin da Allah ya sa ya sani. Ni da kai ba mu iya kallonsa mu ce masa bai san tsaro ba. Mutumin da ya soja ya kai mukamin kaftin ko mejo, ba ka cewa bai san tsaro ba, kuma 'yan uwansa akwai jami'an tsaro. Abu na uku, likita ne mai ilimin zamani, mai ilimin addini, gwargwadon abin da Allah ya sa ya sani. Cewa yana neman shahara da wannan aikin da yake yi, wanda ya zarge shi yana neman shahara ta wannan hanya, shi ma bai masa adalci ba. Wace shahara yake nema banda wanda yake da ita? Ina son mu kalli abu a babi na adalci. Zan koma kan maganar gwamna, ina maka shimfiɗa ne. Aka dawo aka ce Dr. Ahmad yana goyon bayan Fulani ne don shi ba Fulatani ne. Ana ganewa? Da haka yake goyon bayan Fulani. Irin waɗannan soki burutsu ake kiransu. Maganganu ne marasa kan gado, maganganu ne wanda ba su da kai. Dr. Ahmad ya yi iya ƙoƙarinsa wajen wannan sulhu, amma an samu khalal. Menene khalal? Ana yin sulhun ne sai kuma a samu wasu da suke ci da wannan faɗan, sai su yi amfani da wata dama su ɓata sulhun. Amma har yanzu a sani na Dr. Ahmad Gumi bai janye ba daga cikin wannan fahimta cewa a zo a yi sulhu. To kaga in ana maganar malamai, shine farkon wanda ya fara cewa a zo a yi sulhu kuma ya jagoranci sulhu. A maganar nan da muke yi akwai irin su Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna yana daga cikin wanda ya shiga wannan matsalar kuma ya yi bincike a kanta, kuma gwargwado yake da ilimi akan wannan matsalar. Daga ciki hada waɗanda su sun je sun zauna da Bello Turji, sun gan shi ido da ido kuma sun masa wa'azi. Akwai malamin da aka ce mashi kada ya ƙaraso, kuma ya ƙarasa ɗin. Cewa aka yi kada ya ƙaraso, ya tsaya daga inda yake, kuma ya sa ƙafa ya tsallaka, kuma ya isa inda suke, Kuma ya musu wa'azi, kuma suka saurare shi, kuma suka gaya mai kokensu, ya saurare su, ya dawo da wannan koken ya faɗa. Idan Allah ake mawa, shin yanzu ƙofa bata buɗe ba? In Allah ake nufi. Wannan matsalar tsaro akwai waɗanda ba su fahimce ta ba. Ni a fahimta ta, kamar shi mai cewa ba zai yi sulhu da 'yan ta'adda ba yana cikin waɗanda bai fahimci matsalar ba. Ai kafin shi akwai gwamna. Gwamnan da ya zo kafin shi ya yi sulhun sau nawa? Ko ba haka ba? Shi ma da ya ce bai sulhun, da ya ji matsi ya ji matsi sai da ya sulhun. Kuma inda ake sulhun ana samun sauƙi, amma inda matsalar ba a gane bakin zaren, akwai waɗanda wato tashin hankalin ya zama musu sana'a, suna sai da makami, wasu na samun kuɗi. Wato ba na so in yi filla-filla, kuna gane yaren da nake magana? Akwai masu cin abinci da abun. So duk yadda za a yi a tsaya, zalika la yasubbu fi salihim, shi wato ba zai tsayuwar abun matsala ne gare su. Don haka sun fi son jini ya ci gaba da kwarara, suna cin abinci su, wasu a wajen ƙasa, wasu a cikin ƙasa. To irin waɗannan su ke lalata sulhun da ake yi. Amma su ma 'yan ta'addan sun gaji da faɗa, sun gaji. Faɗa bai da daɗi. Shi yasa Allah ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Ko faɗa za ku yi da kafirai, inda kuke jin zafin takobi, zafin bindiga, zafin bullet, shi ma haka yake ji. Bambancin ku da kafirai, wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Da haka mai cewa kada a yi sulhu, misali ka ɗauki inda kurakuransa ya taso. Yanzu kun zo kun kafa 'yan sa kai vigilante, amma duka vigilantin nan Hausawa ne, kuma faɗan nan an rura shi tsakanin Hausawa da Fulani. Ta wace hanya Hausawan nan za su yi Fulani na adalci tsakani ga Allah? Shi yasa vigilantin suke zuwa su kama Bafulatani a gida saboda ana zargin shi su yanka. Wace shari'a a wani constitution ya baka dama don kana zargin wane ka yanka shi? Shin kwanan baya ba malami ba, shugaban majalisar malamai ta Gusau gaba ɗaya, wayannan 'yan bijilanti suka same shi har gida, sallah yayi alwala zai sallah, suka ce ana son ganin shi, takalmi ba a bari ya sa ba, hula ba a bari ya sa ba, aka je da shi bayan gari aka take aka yanka. Malamin Izala kawai laifinsa yana cewa a zo a yi sulhu, dukkan mu 'yan uwan juna ne. Tunda ba a son sulhun aka take malamin aka yanka.
Shekaran jiya ma a nan Katsina an je wani har gida baya nan, aka ce na masallaci, 'ya'yan shi 16, matan shi uku, aka zo aka kashe.
To yanzu wannan abun ta yana wannan vigilantin, duk wanda ya kafa 'yan sa kai a jiharsa yana da wahala ya zauna lafiya. Shi yasa su ma Fulanin sai suka fara kafa 'yan sa kai na Fulani, kamar yadda wane ne Bello Bodejo ya yi a jihar Nasarawa, ya yi 'yan sa kai na iya Fulani zalla, shi kuma sai hukuma ta kama shi. Idan an yi 'yan sa kai na Hausawa, ni ke hana a yi 'yan sa kai na Fulani? Me yasa gwamnati ba ta ɗaukar 'yan sanda Fulani kadai ko Inyamurai kadai, take ɗaukar me dukkan ƙabila? Me yasa? Ai akwai hikima ciki. Kuma a ɗauko Inyamuri a kawo shi Kano ya aiki, a ɗau ɗan Kano a kai shi Akwa Ibom, ba haka ake yi ba? Kuma ya aikin ɗan sanda. Wannan shine abin da zai kawo tarabuɗi da haɗin kai. Don haka ƙirƙirar wasu 'yan sa kai su riƙa kashe mutane ba kan gado, wannan akwai kuskure. Idan aka ce za a karanta ba kurakuran 'yan sa kai ba kaɗan ba ne. Ta gefe ɗaya su kuma Fulanin irin ta'addancin da suke ko kare baya ci, lalata da matan mutane, kisan kai, ɓarnata dukiya, abubuwa hamajiya kai, sai ka ce wa'innan Fulanin daji ko dai dabbobi ne, ko ba haka ba? Don aikin da suke ya fi kama da aikin dabba, yadda zaki zai kama mutum ya yaga ba tausayi, haka suke yi. Ya kamata a zauna a ji menene mai matsala. Idan za a yi wannan sulhu, mu a shawararmu, duk wanda yake babba da sarauta, duk wanda yake babba da siyasa, ya tabbatar yana cikin wannan sulhu. Duk wanda yake babba a ƙabilar Fulani, a tabbatar yana cikin wannan sulhu. Ni fahimta ta kenan. Duk wanda yake babba a malinta, a tabbatar yana cikin wannan sulhu. Duk wanda yake babba a shekaru, dattijo, a tabbatar yana cikin wannan sulhu. Ya kamata dattijan arewa gaba ɗaya, malaman arewacin Najeriya gaba ɗaya, dattijan arewa, sarakunan arewa, Gwamnonin arewa da duk wani babba a arewacin Najeriya ya ɗauki wannan matsalar tsaro matsalar shi ce. Don haka ya yadda a zo a yi sulhun nan, a shigo da kowa, wanda aka saba mai a bashi haƙuri a inda aka saba mashi, wanda aka cima wani zarafin da ake iya maida mashi wani abu ya rage asara a maida mashi. Rai dai an yi asara, rai baya dawowa, sai dai ban haƙuri. Dukiya kuwa in ba iya dawo da duka, a dawo da wani yanki. Gwamnati na iya ɗaukar wannan ragama ta rage wa mutane asara da raɗaɗi. A zo a zauna a gawa dawa ya kamata a taimaka, dawa dawa ya kamata a sa makaranta. Kuma wallahi ko an yi sulhu dubu, matuƙar ba a je an karantar da Fulanin nan a daji ba, wasu za su sake komawa su ruɗar da su.
Wannan shine
Tun da ba ilimi, mutum ne an zalunce shi a wasu gefe, yana ganin an zalunce shi, to sai ka ce wai ya zo ramawa, ya wuce iyaka. Sanin cewa a wuce iyaka wannan kai ka sani don kake da ilimi. Wa in aqabatum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Allah cewa in an cutar da ku, ku rama daidai abin da aka cutar da ku. Haka ne? Wanzu wannan kai ka san shi. Kai gaba ma cewa wala in sabartum la huwa khairul lisabiri, in kuka yi haƙuri yafi alheri a wajen masu haƙuri. Don haka ni a fahimta ta, manyan arewa, dattawa masu shekaru na arewa, wallahi suna kallon matsalar nan suka yi burus da ita da gangan, amma suna da abin da za su yi, suna da abin da za su yi. Haka nan malaman arewa suna da abin da za su yi, sarakunan arewa suna da abin da za su yi, jami'an tsaro da suka fito daga wannan yankin suna da abin da za su yi, gwamnoni suna da abin da za su yi, da sauran masu madafun iko da 'yan jarida, kowa yana da rawar da zai taka a magance wannan matsala idan suna so su yi domin Allah. Idan ko ba a so a yi don Allah, to a ci gaba da munafunci mu ji inda zai kai mu. Shi dai munafunci menene? Dodo ne. Cewa ba za a iya magance matsalar nan da sulhu ba, za a iya mana, za a iya.
A malam, mun ga irin mai haɗin ainihin mahimmanci da wannan haɗin kan na gefe ɗaya kawai da ya yi, irin mahimmancin da ya bayyana, haɗin kan da malamai suka yi lokacin rikicin ECOWAS. Su kaga su kaɗai ne ma, ba a sawo sauran.
Yanzu wannan magana da na faɗa, na ce malamai suna da abin da za su yi ko? Yanzu sai wani ya ɗauke ni ya kai ni ya ce ai na zagi malamai. Wannan matsalar ka ce, ba abin da zai canja ni. Ni fahimta ta yadda take haka nake faɗi. In ba daidai ne ba, taho a gayan ba daidai ne ba, sai in gyara. Amma ni a fahimta ta, malamai sun yi sakaci. In dai malaman Najeriya suna iya warware matsalar ECOWAS tsakanin Najeriya da Nijar da ƙasashen Afirka kar a faɗa yaƙi, matsala babba irin waccan da ta taso, wannan ƙaramin matsala, malaman Najeriya suna da rawar da za su taka. Amma malaman sun fidda baki, an ƙyale Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, an ƙyale Asadus Sunnah, an ƙyale Dr. Gumi da wasu, ana ganin shi yasa ake musu kallon ba su kai ba. Ba a da wata maslaha face son yankin mai zauna lafiya. Eh, wa alaikum salam.
Lokaci ai magana na biyu da ka kawo wanda ya kawo kowane yanki.
Na. Eh.
Wani lokaci mu muke ba da dama, ai mu ma a nan yankin muna da arziki na ƙasa.
Eh.
Gwal, su coal.
Kamar yadda na faɗa.
Duka.
Eh.
To amma ba a yi centralizing ɗin shi ana fitar da shi a gwamnati yana amfanan al'umma gaba ɗaya.
To ka san dalili? Ita gwamnatin ce ni matsala ta ban so a tono ni. Gwamnatin ce ba ta da kan gado.
Kaga wancan iko su faɗa haka.
Ina zuwa. Domin kana da arziki iri kaza mai daraja bai nuna za ka rena wani arzikin ba. Duk arzikin duniya bayan noma yake. Hatta America bana sun fidda report, mafi girman abin da suka samu a noma ne. America mafi girman arzikinsu a menene? A noma ne. Shi noma an yi watsi da shi ne saboda ci ma zaune a Najeriya. Amma noma da za a yi noma na gaske sai an manta da man fetur, domin man fetur na wani lokaci ne, noma ko arziki ne na dindindin. Sai aka yi watsi da noma. Na biyu, arzikin da muke da shi a yankinmu, shin gwamnati ta koli ita ke da alhakin tonon kowane arziki? Me ta yi a kai? Yau da man nan zai toshe, gobe za mu nemi solution. Ko kun lura? Yau inda man zai toshe, gobe za a nemi mafita. Kenan ba laifin 'yan arewan ba ne kai tsaye, ba laifinsu ba ne kai tsaye. Akwai laifinsu da ba su matsa ba a zo a tona arzikinsu, amma kai tsaye tunda Arzikin ƙasa yana ƙarƙashin ministry ne na albarkatun mai ƙasa, sai ta mai da hankali akan man fetur kadai. Don haka kuɗin da ake samu a man fetur, kowa aka raba mai zai ga ya ishe shi sharholiya, sai ya je ta abin da ya ga dama. Sauran arziki an bashi. Alhali muna da arziki iri daban-daban. Noma ko domin mu ci da kanmu, ai mai noma. Najeriya ƙasa ce da ta wuce. Ka duba dajin da ke jihar Niger, ka duba daji jihar Kebbi, ka duba daji jihar Kaduna. Ta yaushe Najeriya za ta tsaya ana kawo mata shinkafa daga Thailand in banda lalacewa? Lalacewa ce. Yau fa an kai a arewa ɗan adam ne yake sa galma a bayan shi yana ja galman noma, saboda an ƙarar da shanu. Yayin da duniya ta daina noma da shanun noma ma an wuce su, an daina wahalar da su, an koma injin a awa ɗaya zai shuka maka tushe 1000. Ba haka duniya ta koma ba? A awa ɗaya ana da mashin ɗin da zai shuka ma tushe 1000. Ka duba wannan hanyar wurin da kake shiga Kano, Kura ɗin nan, irin wannan wani gwamna da ya wuce can baya abin da ya musu na magudanin ruwa, har yau dan wannan gurin ya tashi ya je ci rana sai in ya ga dama. Bai gina al'ummarsa ba. Duk waɗannan ka je ka duba budget ɗin bana, noma bai kai kan kumba ba ciki. Sanatocinku ba su fi yawa ba? Sun yi magana? Reps ɗinku ba su fi yawa ba? A yawan gwamnoni ba ku fi su yawan gwamnoni ba? Yasa ku ne za ku yi magana. Ita demokaradiyya gwargwadon rashin kunya ka gwargwadon kasonka. Ba haka abin yake ba? Gwargwadon rashin kunyarka gwargwadon kasonka, gwargwadon shirunka gwargwadon cutuwarka. Haka demokaradiyya take. Duk wanda ya san demokaradiyya sa haka take. So don haka wasu mutane su zo su ce arzikin yankin sai za abin da suke nufi, tunda ba a tonan namu, namun baya fitowa, mu zauna ba mu da kokobo. Tunda dai can suke da Port Authority, ko ba gaba suke da kaza kaza. Allah ya ba mu mafita. Abin da yawa lokaci yayi na gani ma ga mai kiran sallah.
Yake faruwa kamar yadda yake bayani, dalilin da yasa suke so mu ci gashin kanmu saboda irin wannan matsalar da muke tattaunawa. Saboda magana da ke faɗa, wawanci, rashin sanin ciwon kai, rashin sanin kamata.
Rashin sanin mutuncin kai.
Ai in ba dabbanci irin namu ba wanda ya isa ƙasar ne ɗaga mana hannu.
Gaskiya ne.
Yanzu gwamnatin da ta wuce ta fara tonon mai a yankin kudu.
Har ma an gano man, an yi launching.
An gano man. An daina yanzu, su an koma yankin su jiha biyu, har an fara tono a satin da ya wuce.
Eh.
An komai da jihohin jihohin mai.
Eh.
Suka samun kaso na 13 da ake ba wannan jihohin. Saboda su sun hawo suna mulki, mu kuma maganar da kake, minista da ya fito daga mataimakin jiha, mataimakin shugaban kasa, to jiha mataimakin da ake fitowa me yayi mata?
To wannan matsala in za mu kai safiya muna tattaunawa. Akwai wani gwamna ya faɗi haka a gabana, an da aka gano mai a jiharsa, yana nan kusa da mu, kusa da Abuja. Maganar ma an ƙi sauraron sa ai. Gwamna ne a Najeriya, amma saurare shi ai maganar man, shi man ma ba nesa yake ba, bi ma'ana man ma kusa yake, baki baki yake, amma saurare shi abin ya buwaya. Matsalar tana da yawa. A lokacin da mun faɗi wannan baya, ba duba muke ba, na ce in dai aka zaɓi waɗancan mutanen, to maganar manmu sai dai in sun sauka a ci gaba, amma ta tsaya. A yau in an nemi kasasuwa za a ji wannan magana. Na faɗi wannan magana ya fi a ƙirga, na ce ba za a ƙara maganan mai ba na arewa, ta wuce. Mun faɗi wannan, aka ce ba haka ba.
Ba gwara ma koma can yankin ko
Eh, abu na biyu, ni na faɗi cewa in dai waɗannan mutanen suka zo, maganan nomanmu ya tsaya. Ƙoƙarin gwamnatin baya na inganta noma ta ɗan yunƙuro, ba dai haka ake so ba. Na ce in suka zo ya tsaya, baya za a koma. An koma baya. Wani yana cewa za a yi mana abin nan, za a janyo ruwa. Wallahi ko satin nan sai da wani ya ce mu za a janyo ruwa, sai na cire glass haka na kalle sosai, na ce wani ruwan za a janyo? Mutum yana maka gorin ruwa ba ka da shi, kuma ya sake janyo maka ruwan ya kawo maka.
Malam, su fa mutumin nan fa mai bai munafurce mu ba fa, ya ce shi bai da wani ajanda da zai taimaka wa 'yan arewa, bai fa munafurce mu ba.
To ai abin cewa a nan al'ummar mu ta ɗauki darasi. Yanzu magana da ɗan uwa yake can, al'ummar mu ta gane. Yanzu lokacin da ake faɗin wannan ba magana da ba gaya mana ba. Akwai abin da ban iya faɗa mana wannan. Akwai wanda ya fito ya wata magana da na kafsa mai wata magana har inda yau take ya kiyaye ni. Ce ni da kake gani nan ka kiyaye ni. In ba haka ba, kalma da kalma na ce ubanka ne. Haka na gaya mai, kuma cikin malamai yake. Na ce duk abin da aka bashi na duniya zan kawo shi in sa da abin da ba zai turu ba, ka kiyaye ni, ka bari kawai a tafi.
Amma ku daina zuwa mutane suna magana yankin su kuna cin mutuncin su. Mu yankin mu muke magana, mun yi magana akan yankin mu. Saboda in ka ce ba bangaranci ba demokradiya ba, musulunci ne ba bangaranci, amma a demokradiya akwai bangaranci. Kuma wallahi ba wanda ya sai cire bangarancin nan.
To ko yau ya faru.
To subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ka ba mu mafita. Ina gode wa Allah tunda.